الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba, wacce ta daidai da ranar 21 ga watan Al-Muharram, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 16 ga watan 7, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zama majalisi na 18 a cikin jerin karatuttukanmu na wannan abin tafsiri da muke gabatarwa. Za mu tashi aya ta 27, amma za a karanto tun daga aya ta 25 saboda suna da alaka. Laqad nasarakum Allahu fi mawatina
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce laqad nasarakum Allahu fi mawatin kasira. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku nasara. Hakika tabbas Allah ya ba ku nasara a gurere da yawa da kuka yi yaƙi. Gurere da yawa da kuka yi yaƙi, kun yi yaƙi kuma Allah ya ba ku nasara. Irin yaƙin Badar, irin yaƙin Fatuhu Makka da aka yi, da sauran yaƙoƙi da manzon Allah ya yi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi nasara. Ya ce wa yawma Hunainin, haka a ranar yaƙin Hunain Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku nasara. Idh a'jabatkum kasratukum, a yayin da yawan ku ya ba ku sha'awa, ya burge ku, har ma ya sa kuka karkata zuwa ga wannan yawan, har kuke jin yau ba za a rinjaye ku ba saboda yawa. Falam tughni ankum shay'a, amma wannan yawan bai wadatar da ku da komai ba. Wa daqat alaykum al-ardu, ƙasa ta yi muku kunci a lokacin da kafirai suka kawo muku farmaki. Ƙasa ta yi muku kunci bima rahubat, tare da faɗinta ko duk faɗinta, amma ta yi muku kunci saboda tsananin tsoro da firgici. Thumma wallaitum mudbirin, sannan kuka juya baya Sannan kuka juya, mudbirina, kuna masu juya baya, mana kuka bawa abokanan gaba baya, kuna masu gudu. Summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, sannan sai Allah ya saukar da natsuwarsa akan manzansa, wa alal mu'minin, da kuma akan muminai. Allah ya saukar musu da natsuwa, suka dawo suka ci gaba da yaƙi. Wa anzala junudan lam tarauha, kuma Allah ya saukar da wasu rundunoni wanda ba ku gansu ba, wanda su ne mala'iku. Wa azaba alladhina kafaru, kuma Allah ya azabtar da waɗanda suka kafirta. Wa zalika jazaa'ul kafirin, kuma wancan shine sakamakon kafirai. Ci gaba da karatunmu na yau, Allah ya ce summa yatubu Allahu min ba'dihi ko min ba'di dhalika ala man yasha, wallahu ghafurur rahim. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce summa yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yasha, sannan sai Allah ya karɓi tuban wanda ya so daga bayan wancan abin da ya faru. Minhum bil islam, ay man yasha'u minhum bil islam, sai ya karɓi tuban wanda ya so daga cikinsu bil islam, ta hanyar kimsa masa musulunci, ta hanyar kimsa masa musulunci ya musulunta, sai Allah ya karɓi tubansa. Wa yatafaddalu alaihim abanna li'anna ghalabata al-islam yajlibu al-maghluba ilayh, saboda galabar musulunci yana janyo wanda aka rinjaya zuwa gare shi. A duk lokacin da musulunci yayi galaba, to waɗanda aka yi galaba a kansu, musulunci zai janyo su zuwa gare shi. Yasa a duk lokacin da musulunci yayi nasara, to zaka ga waɗanda aka yi nasara a kansu suna ƙoƙarin karkata zuwa ga musulunci. Daman kangara ne da girman kai ya hana su bin addini. Wallahu ghafurur rahim, shi kuma Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinƙai. Fa yatajawazu anhum wa yatafaddalu alaihim, haka sai Allah ya yafe musu, sannan ya saukar da falalarsa a kansu. Yace ruwiya anna nasan minhum ja'u fa bay'u rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala al-islam. Yace an ruwaito cewa wasu mutane daga cikin su, su kafirai, sun zo sun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, suka karɓi musulunci. Faradda ilaihim zarariyahum wa nisa'ahum, sai manzon Allah ya mayar musu da zuri'ansu da kuma matayensu, waɗanda aka yaƙi da su ɗin, mutanen Hawazin da sauransu. An ruwaito cewa sun zo daga baya sun karɓi musulunci, sai manzo Allah ya mayar musu da zuri'ansu da matansu, kamar da za mu ji ƙarin bayani akan wannan insha Allah. To a nan da Allah ya ce summa yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yasha, sai aka buɗe ayar da summa yatubu Allah, aka yi tabiri da fi'ili mudari'i, ce summa yatubu Allah, sannan sai Allah yake karɓan tuban wanda ya so. Aka kawo fi'ili mudari'i ba tare da an yi amfani da fi'ili madi ba. Suka ce lil isharati ila ifadati tajaddudi tauba ala kulli man taba ila Allah ta'ala, dan a fa'idantar da sabuntuwar karɓan tuba daga dukkan wanda ya tuba zuwa ga Allah. Allah mai karɓan tuba ne, ko yau ko gobe, duk wanda ya laifi ya tuba, to Allah zai karɓi tubansa. Allah subhanahu wata'ala zai masa gamdakatar. Yana sai ya zama ma'anansa ai summa yuwaffiqu Allahu lit-tauba min ba'di ta'dhibil kafirin fi dunya man yasha'u an yatuba alayhi minhum fayahdihi ila al-islam. Sannan sai Allah ya gamdakatar ɗinsa zuwa ga tuba bayan ya azabtar da kafiran a duniya, an kashe wasunsu, amma wato an mamaye dukiyarsu a matsayin ganima, ‘ya'yansu da matansu sun zama bayi. Wannan kaga iya azaba kenan, ƙarshen azaba ta duniya. To sannan sai Allah ya yi gamdakatar ɗinsa zuwa ga tuba akan wanda ya so daga cikinsu ta hanyar shiryar da shi zuwa ga musulunci. Suka ce wa hadha isharatun ila Islami Hawazin, wannan kaga ishara Allah yake yi zuwa ga cewa wannan Hawazin ɗin, kabila ta Hawazin, za su musulunta, ishara ake yi. Shi yasa Ibn Kasir a tafsirinsa ya ce qad taba Allahu ala baqiyati Hawazin, Allah ya karɓi tuban sauran Hawazin ɗin wanda ba su karɓi, wato wanda aka yaƙa, Allah ya karɓi tuban su. Wa aslamu wa qadimu alaihi muslimin, haka suka musulunta, suka zo wa manzon Allah suna masu karɓar musulunci. Wa lahiquhu wa qad qaraba Makkata inda Ji'rana, suka cimma manzon Allah yayi kusa kai Makka.
Ya zo gurin da ake kira Ji'rana, nan suka cin masa. Wa zalika ba'da alwaqa'ati bi qaribin min 20 yawman. Wannan ya faru bayan an yi yaƙin Hunain da kusan kwana 20. Manzo Allah ya dawo ya kawo Ji'rana, kafin ya isa Makka suka cin masa. Yace fa inda zalika khayyarahum baina sabiyihim wa baina amwalihim. A lokacin da ya ba su zaɓi, ko su zaɓi wato a fursunoninsu da aka kama, ko in ce bayi, ‘ya'yansu da matansu kenan da aka kama a matsayin bayi, ko su zaɓi dukiyarsu, su zaɓi guda cikin biyu. In dukiya suke so a ba su, matansu da ‘ya'yansu su ci gaba da zama a matsayin bayi. In kuma ‘ya'yan da matan suke so, su bar dukiyar. Kaga dole su zaɓi ‘ya'yansu da matansu. Zaka faktaru sabiyahum, sai suka zaɓi ‘ya'yansu da matansu. Wa kanu sittata alafi asirin ma baina sabiyin wa imra'a, wanda yawansu wanda aka kamo ɗin a matsayin bayi sun kai mutum 6,000, mutum 6,000 tsakanin yara ƙanana da mata. Faraddahu alaihim, duka manzon Allah ya mayar musu su a lokacin da suka musulunta. Amma dukiyarsu manzon Allah ya raba ta tsakanin sahabbai. Wa qasama amwalahum bainal ghanimin, dukiyansu aka raba wa waɗanda suka je yaƙi. Wa naffala unasan min at-tulaqa, ya ce wasu daga cikin waɗanda aka sake su aka yafe musu cikin mutanen Makka, manzon Allah ya wato ya raba, ya ba su wani kaso daga cikin wannan ganimar, li yata'allafa qulubahum ala al-islam, domin ya lallashi zukatansu akan musulunci. Fa atahum mi'atan mi'atan min al-ibli, wasu daga cikin su aka ba su raƙumi ɗari ɗari. Daga cikin wanda aka ba raƙumi ɗari ɗari, kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito, akwai Abu Sufyan bin Harb, akwai Abu Sufyan bin al-Haris, akwai Al-Aqra bin Habis at-Tamimi, akwai Uyayna bin Hisn al-Fazari da sauransu, wanda aka ba raƙumi ɗari ɗari. Amma al-Ansar, mutanen Madina, manzon Allah bai ba su komai ba sai wasu kaɗan daga cikinsu. Ya yi haka saboda amintuwa da yi da ƙarfin imaninsu da kuma samahata nufusihi, mutane ne waɗanda suke da sadaukarwa. Abin da yake hannun nasu ma sun sadaukar, balantana abin da yake zuwa zai daga, wato zuwa zai zuwa ga hannunsu, na hannun nasu ma sun bayar. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, balantana wanda zai zo. Wannan siƙa da manzo Allah yake da ita akan ƙarfin imanin su, shi yasa bai ma ba su ba. Amma duk da haka sai da aka samu wasu daga cikin su, a ɗabi'a ta ɗan adam, wannan ya ɗan sosa musu rai cewa ba a ba su ba, duka an rabawa mutanen Makka, amma su al'ansar mutanen Madina ba a ba su ba. To manzo Allah da ya fahimci haka ko ya samu labari, to sai ya aiki da hikima wajen kawar musu da wannan tunanin. Ya ce inni u'ti rajulan hadisi ahadin bi kufrin ata'allafuhu, ni ina bawa mutumin da yake sabon shiga musulunci dan in lallashi zuciyarsa, ko kuma zuciyanku a tabbace take akan imani, ba ku buƙatar sai an lallashe ta. Wannan arwayar Bukhari kenan. A ruwayar Imam Ahmad ibn Hanbal, bayan ya ja hankalinsu ya yi musu dogon jawabi, har yake cewa shin ba za ku so mutane su gargada su kora dabbobi, awaki da tumaki, su tafi garinsu da su, ko kuma ku tafi garinku da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Sai suka yi ta kuka saboda farin ciki. To haka cikin hikima manzan Allah ya ja hankalinsu kuma suka gamsu da abin da ya faru. Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad ya ce wa ma'lumun anna al-anfal lillahi wa li rasulihi, wannan abu ne sananne cewa ganima ta Allah ce da manzansa. Mun karanta wannan a farkon suratul Anfal. Yasalunaka anil anfali qul al anfalu lillahi war rasul yaqsimuha rasulullah sallama haisu amarahu. Manzon Allah zai raba wannan dukiyar, ko yuqassimuha, zai rarraba ta sallallahu alaihi wasallam haisu amarahu, inda Allah ya umarce shi. La ya ta'adda al-amr, baya tsallake umarnin Allah. Zaka falau wada al-ghanaima bi asriha fi ha'ula'i li maslahati al-islam al-amma lama kharaja an al-hikmati wal maslahati wal adl. Inda manzon Allah ya rabe ganiman nan gaba ɗaya saboda maslahar musulunci wadda take ta gama gari, inda ya rabe ta gaba ɗaya ga wa'innan mutanen Makka ɗin, ba a bawa al'ansar komai ba, da bai fita daga hikima ba ko maslaha ko adalci. Domin dukiyan na Allah ne, ana raba ta ne ga abin da yake maslahar musulmi da musulunci. Yace walillahi subhanahu an abin an yuqassima al-ghanaima kama yuhibbu. Allah yana da damar ya raba ganimomi yadda yake so.
Walahu an yamna'aha al-ghanimina jumlatan, Allah yana da damar ya hana wa waɗanda suka fita yaƙin ganimar gaba ɗaya, kama mana'ahum ghanaima Makka, kamar yadda ya hana su ganimomin Makka. Ai an ci Makka da yaƙi, amma duk abin da yake cikin Makka ba a rabawa sahabbai komai na ganimar Makka ba, aka ce duk an yafe musu. To kaga sai aka hana su cin ganima. A ka'ida in an yaƙi gari aka ci shi da yaƙi, ko da sun yi saranda sun karɓi musulunci, dukiyarsu ganima ce ga musulmi. Amma duk da haka aka hana wa musulmi cin ganimar Makka. To kaga Allah ne ya ga dama haka ya faru. Wa huwa fi zalika kullihi a'dalul adilin wa ahkamul Hakim. Daka shi Allah a cikin abin da ya aikata ɗin nan gaba ɗaya shine mafi adalcin masu adalci, kuma shine mafi hukuncin masu hukunci. Haka wannan abin da Allah ya yi, ya umarci manzansa ya yi, aka ba wa wa'annan da ake lallashin zukatansu ganima, ba a ba wa mutanen Madina ba, hikima ce. Wanda kuma wannan hikimar ta yi tasiri ƙwarai, har wani daga cikinsu yake cewa da ba wanda na fi ƙi kamar ka, amma yanzu ba wanda na fi so kamar ka. To kaga wannan bayar da wannan ganimar yayi amfani. Imam Shanqiti a littafin sa Al-Azbun Namir, juz'i na 5, shafi na 394 zuwa da 396, yake cewa qala ba'd ulama yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yasha, yadkhulu fihi al-munhazimun alladhina inhazamu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nan da Allah ya ce sannan sai Allah ya karɓi tuban waɗanda ya so, wato daga bayan abin da ya faru sai Allah ya karɓi tuban waɗanda ya so. Ya ce za su shiga cikin waɗanda Allah ya so ɗin, waɗanda suka gudu suka bar manzon Allah a filin yaƙi, su ma za su shiga ciki, sahabban da suka gudu suka bar manzon Allah, Allah zai karɓi tubansu. Man raja'a minhum wa karra wa man lam yarja, ko wa man lam yarji, wanda ya dawo daga cikin su da wanda ma bai dawo ba, duk Allah zai karɓi tubansu. Yace qalu, kuma malamai suka ce wa yadkhulu fihi al-kafiruna alladhina qala Allahu fihim wa azaba alladhina kafaru. Yace kuma zai shiga cikin wannan tuban, karɓar tuba, karɓan tuban kafaran da Allah ya faɗa game da su, wa azaba alladhina kafaru, kuma Allah ya azabtar da waɗanda suka kafurta. Wannan ana nufin azaba ta duniya. To su ma wa'annan Allah zai karɓi tubansu. Yace li anna kaseeran minhum tabu fataba Allahu alaihim, saboda da yawa daga cikin su sun tuba kuma Allah ya karɓi tubansu. Thumma yutubu Allahu min ba'di dhalika ala man yasha an yatuba alaihi. Wa hadhihi yufhamu minha annahu ta'ala taba ala alladhina inhadamu wa in lam yusarrih bihim. Daga nan ana fa'into cewa Allah ya karɓi tuban waɗanda suka gudu a filin yaƙin, duk da ba a sarraha haka a fili ba, amma an fa'into daga faɗinsa summa yatubu Allahu ala man yasha. Wannan ya nuna cewa hatta su ma an karɓi tubansu. Wallahu ghafurur rahim, shi kuma Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinƙai. Wannan tazil ne lil kalam, an yi wa maganar reshi ne, li ifadati anna al maghfirata min sha'anihi ta'ala, dan a nuna cewa ita gafara daman aikinsa ne, yana daga cikin sha'aninsa subhanahu wa ta'ala. Wa annahu rahimun bi ibadihi in anabu ilai, kuma Allah mai jinƙai ne game da bayansa in sun koma zuwa gare shi suna masu tuba, wa tarakul ishraka bihi, suka daina shirka da shi, Allah zai karɓi tubansu. Yana wallahu ghafurun, ay ghafurun li dhunubi ta'ibina ilai, Allah mai gafara ne ga zunuban waɗanda suka tuba zuwa gare shi. Fa yasturuha alaihim, ya suturce musu wa'annan zunuban, wa yatajawazu an mu'akhazatihim biha, ba zai kama su da wannan laifin ba. Rahimun ne bihim yuwaffiquhum subhanahu wa ta'ala litauba, Allah mai jinƙai ne game da su ta hanyar yi musu gamdakatar zuwa ga yin tuba. Wa yaqbaluha minhum, kuma ya karɓe ta daga gare su. Wala yu'adhibuhum ba'daha, ba zai azabtar da su ba bayan wannan tuba nasu da zai karɓa. To da wannan muke fahimtar cewa wa'annan ayoyi masu daraja sun tunatar da muminai wani sashi daga cikin ni'imomin Allah da ya musu, sun tunatar da muminai wani sashi na rahamar Ubangiji game da su, kuma ayoyin suka shiryar da masu imani zuwa ga cewa ita nasara ba ta samuwa ga waɗanda suka yi jijji da kai a cikin al'amuransu, suka yi alfahari, suka nuna isa a cikin al'amuransu, ba sa samun nasara. Duk mutumin da yake da girman kai da ƙafafa da ji da isa baya samun nasara. Duk wanda ya shagaltu da yawa ko wani tattali ko wani sababi da ya riko da shi, ya zama ya dogara da wannan sababin, to baya samun nasara.
Nasara tana zuwa ne liman akhlasu lillahi sara'irahum wa alaniyatahum. Nasara tana zuwa ga waɗanda suka tsarkake wa Allah sirrinsu, suka tsarkake masa wato ainihin zahirinsu. Nasara tana zuwa ne ga wanda suka tsarkake baɗininsu da zahirinsu. Wa basharul asbab allati shara'aha, kuma suka rungumi sababban da Allah ya shar'anta subhanahu wataala lil wusuli ila al fawz wa zafar, dan su isa zuwa ga samun rabauta da kuma nasara. Riko da sababi baya kore tawakkali, abin da ba a so dogara da sababi. Ibn al-Qayyim ya ce iftataha Allah ta'ala ghazawat al-arab bi ghazwati Badr. Da Allah ya tashi buɗe ya wato yaƙe-yaƙen Larabawa, yaƙi da manzan Allah yayi da Larabawa, sai aka buɗe yaƙin su da yaƙin Badar. Shine yaƙin farko a tarihin musulunci, yaƙin Badar. Wa khatama ghazwahum bi ghazwati Hunain, kuma sai aka rufe yaƙin Larabawa da yaƙin Hunain. Daga yaƙin Hunain, daga nan ba a sake yaƙi, annabi bai sake yaƙar Larabawa ba. Duk wanda aka yaƙa daga bayan Hunain to ba Larabawa ba ne. Haka da yaƙin Hunaini aka zo ƙarshen yaƙi da Larabawa tsakanin shi da ‘yan uwansa Larabawa. An fara da yaƙin Badar, aka rufe da yaƙin Hunain. Yace lihadha yuqranu baina hataini bizikri, shi yasa ake hada tsakanin waɗannan yaƙoƙin guda biyu da ambato, ta hanyar ambato. Fa yuqalu, sai a ce Badrun wa Hunain, sai a ce yaƙin Badar da yaƙin Hunain. Wa in kana bainahuma 7 sinin, duk da tsakaninsu shekara 7, tazaran shekara 7, amma sai ake hada su wajen ambato, saboda wani abu da suka yi aka samu a ciki na kamantacceniya da tarayya. Kowanne cikin biyun an yi nasara, an yi nasara a yaƙin Badar, an yi nasara a yaƙin Hunain. Sannan kuma wal mala'ikatu qatalat bi anfusiha ma al muslimina fi hatayn al ghazwatayn, ko mala'iku sun yi yaƙi tare da musulmi a cikin wa'annan yaƙoƙin guda biyu. Duk da a yaƙin Badar sun yi yaƙi, amma a yaƙin Hunain sun tsorata kafirai ne, amma shi ma ai yaƙi ne, shi ma yaƙi ne, sun tsorata kafirai ne kawai a yaƙin Hunain, amma ba su yi yaƙi ba. Amma a yaƙin Badar sun yi yaƙi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wa Nabi sallallahu alaihi rama fi wujuhil mushrikin bil hasba. A yaƙin Badar ya ɗibi tsakuwa ya watsa a idanuwan kafirai, kuma duka ƙasa ta shiga idansu. Haka kuma a yaƙin Hunain ya kwashi ƙasa ya watsa a idan kafirai, kuma duka ƙasan ta shiga idansu. An gane? Yace kuma bi hataini al-ghazwataini tafa'at jamratul arab li ghazwati rasulullah sallallahu alaihi. Da wa'annan yaƙoƙin guda biyu ne aka kashe duk wani garwashi na Larabawa game da yaƙar manzon Allah. Ma'ana duk wani wuta, wani garwashin wuta ko zafin kishi ko wani abu irin wannan da yake ruruwa a zuciyansu har yake ziga su su je su yaƙi manzon Allah, da wa'annan yaƙoƙin guda biyu aka kashe wannan garwashin. Yace fal'ula khawafatuhum, yaƙin farko wanda shine yaƙin Badar ya tsorata su, wa kasarat min hiddatihim, ya disashe kaifin su. Wasaniya, yaƙi na biyu wanda shine yaƙin Hunain, istafragat quwahum, ita kuma ta ƙarar da ƙarfin su gaba ɗaya. A yaƙin Hunain ne ƙarfin su ya ƙare. Wastanfadat simahuhum, gaba ɗaya aka ƙarar da kibiyoyin su, kibiyoyin sun ƙare, makaman sun ƙare, dukiyar ta ƙare. Wa azallat jam'ahum, yaƙin Hunain shine wanda ya kaskantar da yawansu, hatta lam yajidu buddan min ad-dukhul fi dinillah, har sai da ya rage musu ba su da wata makawa yanzu sai dai su zo su shiga addinin Allah. Matukar ba su shiga addinin Allah ba to tasu ta ƙare. A yaƙin Hunaini ne suka fahimci cewa yanzu fa ba makawa, ba su da ba makawa, dole sai dai su karɓi musulunci. Shi yasa da kansu suka zo suka biyo manzon Allah bayan an gwabza yaƙin. Manzon Allah ya je ya zagaye garin su kusan kwana kwana da kwanaki. Daga ƙarshe dai aka kwance wannan hisar din. Manzon Allah ya dawo ya ƙyale su, su suka biyo shi da kansu suka karɓi musulunci, saboda sun ga ba makawa, ba su da wata hanya kuma ba su da wani abin da za su iya yi in banda su karɓi musulunci. Kaga wannan yaƙoƙin guda biyu sun yi tasiri ƙwarai a wajen kawo ci gaban addinin musulunci, yaƙin Badar da kuma yaƙin Hunain. Sai Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najisun.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام.
فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء، إن الله عليم حكيم.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha wa in khiftum 'ailatan fasawfa yughnihim Allahu min fadlihi in sha'a inna Allaha alimun Hakim. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce wa ba'da tazkiri bima waqa'a 'ala al-muslimin fi ghazwati Hunain, bayan tunatarwa game da abin da ya faru, aka tunatar da musulmai game da abin da ya faru a yaƙin Hunain, yunhil qawla fi sha'anil mushrikin, sai Allah ya karar da magana, ya karkare magana wato game da sha'anin mushrikai, wanda an faro shi a baya, a nan aka karkare magana akan sha'anin mushrikai. Wa yaj'alul wujdana yaqsha'irru minhum, sannan Allah ya sanya zakata suke samun takura game da mushrikai. Fa yahsulu bidhalika at-taqatu at-tam bayna al-fariqayn, haka da wannan takurar da suka samu da aka sa musu a cikin zakata da kuma matakai da dokoki da aka ɗauka, wato yankewa wadda take cikakkiya ta faru tsakanin ɓangarorin guda biyu. Da wannan aka samu wato yankewa wadda take cikakkiya tsakanin musulmai da mushrikai, tsakanin musulmai da kafirai. Ya zamo an yanke yankewa wadda take cikakkiya tsakanin musulmi da su, sai fa yaƙi kawai. Ba za a ma bari su shigo masallaci mai alfarma ba yadda suka saba domin aiwatar da ibadar aikin haji da wasu abubuwa da suka saba yi. Faƙala Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun, ya ku masu imani, kadai mushrikai najasa ne, ay qazirun, su kazanta ne, li hubsi batinihim, saboda lalacewar baɗininsu, a baɗininsu a gurɓace yake. Fa huwa najisul ma'nawi lal hissi, ya ce shine najasa ma'nawi ba najasa hissi ba. Wato najasar ba in ka taba ba ne kaga najasa, a ma'anawi ne, najasa ce ta shirka. Fal hayyu tahirun bit taharati al hissiyya, ce shi rayayye mai tsarki ne tsarki hissi, amma wal kafiru najisun bin najasati al ma'nawiyya, amma shi kafiri najasa ne amma najasa ma'anawiyya. Shi yasa aka ce najasun ne. Kashi ina kashe shi, kashe shi, ya daina mana su, kashe shi. Fala yaqrabu al masjid al Haram, da haka kada su kusanci masallaci, shine wancan din yake wannan. Fala yaqrabu al-masjid al-haram, kada su kusanci masallaci mai alfarma, ay la yadkhulu al-masjida faqat, kada su shiga masallaci kadai, inji Malam Gumi ya ce mana masallaci kadai ne aka hana su shiga. Wa yadkhuluna Makkata bit-tijara, haka suna iya shiga Makka ta hanyar kasuwanci inda ba cikin harami ba, suna iya shiga cikin garin Makka, suna iya shiga cikin Makka da kasuwanci da kayan kasuwanci, amma masallaci mai alfarma ne aka hana su shiga. Yace wa yukhaffifu alaihim fil kharaj, kuma ana so a sassauta musu a wajen biyan haraji. Idza hamalu ta'ama ila Makka wal Madina, idan sun ɗauko abinci zuwa Makka da Madina. Yace wa alaihi al Malikiyya, akan wannan fa'intar Malikiya suke. Wa qila, ya ce amma wasu malamai sun ce la yadkhuluna al harama, la yadkhuluna al harama zimmiyin aw harbiyin. Ce la yadkhuluna al-harama, kada su shiga masallaci mai alfarma, zimmiyin aw harbiyin, wato ahlu zimma ko kuma kafirai da ake yaki. Zimmiyin su ne kafirai da an yi yarjejeniya da su babu yaki, ko kuma 'yan ƙasa waɗanda suke zaune a ƙasa, amma su mushrike ne, ba su karɓi musulunci ba, su ma ba za su shiga masallaci mai alfarma ba. Aw harbiyin, ko kuma kafirai da ake yaƙi da su, su ma ba za su shiga ba. Wala yuqimuna fi jaziratil arab, kai ba za su ma zauna a cikin jazira ta Larabawa ba.
Wa yuqimuna fi ghayriha min biladil islam, amma suna da damar su zauna a wani guri wanda ba jazira ta Larabawa ba, wato daga cikin garuruwa na musulunci. Wala yuqimuna fi jaziratil arab, amma ba za su zauna a yankin Larabawa ba, sai dai su zauna a wani gurin. Wala yadkhuluna al-masjida illa bi iznin min muslim, sannan ba za su shiga masallaci ba sai da izini daga wani musulmi. Ce wasu malamai sun tafi akan wannan. Za mu zo da ƙarin bayani akan wannan insha Allah. Da haka aka ce fala yadkhuluna al-masjid al-harama ba'da amihim hadha, ba'da amihim hadha, kada su shiga masallaci mai alfarma bayan shekaran su wannan. Yace ami tis'in min al-hijra, shine shekara na 9 bayan hijira. Wa hadha an-nahyu yaqtadi adama hudur al-mushrikin mawsim al-hajj. Gumi ya ce wannan hanin yana hukunta rashin halartar mushrikai aikin haji daga bayan wannan shekaran. Mushrikai ba za su sake zuwa aikin haji ba, don ko sun yi shi ma Allah ba zai karɓa ba, tunda ba su da babu imani tare da su, haka ba buƙatar su je. Wa in khiftum ailatan, idan kuma kun ji tsoron talauci, ai faqran, kun ji tsoron talauci, fa sawfa yughnihimullahu min fadlihi insha, to da sannu Allah zai wadatar da su daga falalarsa in ya so, in yayi nufin haka. Wa qad aghnahum bil futuhi wal jizya, ya ce kuma haƙiƙa Allah ya wadatar da su ta hanyar ba su nasara suka buɗe wasu garuruwa da yaƙi, wal jizya, kuma Allah ya ba su jizya in sun yaƙi kafirai, to kafirai in sun yi saranda su bayar da jizya. Wa qawluhu in sha'a, fadarsa da ya ce in sha'a, qaidun bihi, wato qayyida bihi ko qayyada bihi al-amr, ya qayyade umarnin da shi, liyaqta al-amala ilayhi ta'ala, abin litanqati al-amalu ilayhi ta'ala, domin duk wasu gururruka su yanke daga komai zuwa gare shi. Shi yasa aka faɗi wannan ce in sha'a, domin duk wani guri ya yanke ya koma ga Allah, zama gurinka da fatanka ga Allah ne shi kaɗai. Ya ce abin nan liyunabbiha ala annahu mutafaddilun fi dhalik, domin Allah ya faɗakar da cewa shi Allah mai bayar da falala ne game da wannan abin da zai ba su na arziki ya magance musu talauci, kamar yadda ya ce fasaufa yughnihim Allahu min fadlihi, wannan falalarsa ne, ba wani abu ne da ya zama wajibi sai ya yi musu. Daka wannan zai ba su ne daga falalarsa. Wa annal ghina al maw'ud bihi, sannan wannan wadatar, wa annal ghina al maw'ud bihi, wadatar da aka yi musu alkawari, aka ce fasawfa yughnihim Allahu min fadlihi, wannan wadatar da aka yi musu alkawarinta ya kudu li ba'din duna ba'd, zai kasance ga wani sashi banda sashi, ba kowa da kowa ba ne za a ba. Shi yasa aka ce in sha'a, dan kar wani wanda bai samu bai ce to ya aka yi, Allah ya ce zai ba mu, ni bai aka yi ba a bani ba, ai Allah ya ce in sha'a. Shi yasa aka sa wannan kaidin. Wa fi amin duna am, kuma zai iya kasancewa wadatar ta samu a wani shekara banda wata shekara, wata shekara a samu wadata, wata shekara kuma ba za a samu ba. Shi yasa aka sa wannan kaidi na in sha'a. Yace inna Allaha alimun bil ashiya'i kulliha, lalle Allah masani ne game da abubuwa dukkaninsu, hakimun fi sun'ihi, gwani ne a wajen aikinsa. Wa huna intaha darsu bil mushrikin, daga nan darasi ya kare akan mushrikai. Daga nan wato bayani akan mushrikai ya zo ya kare, kuma sai dai a shiga wani bayani na gaba. Dangantakar ayar da ayoyin da suka gabata, ita wannan ayar kamar koma baya ne aka yi, fifa iya ko masa baya zuwa ga wani gharad, wata manufa da aka ambace ta a baya, wanda shine korar mushrikai gaba ɗaya su nisanci masallaci mai alfarma, wanda ake fa'into shi ko ake fa'idanto shi daga faɗinsa ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah. A baya mun karanta wannan ayar, baya dacewa ga mushrikai su raya masallatan Allah. To nan sai aka zo da wannan ayar li ta'kid al-amri bi ibadihim anil masjid al-haram, dan a ƙarfafa wannan umarnin na a nesantar da su daga masallaci mai alfarma. Ma'a ta'lilihi bi illatin ukhra taqtadi ibadahum anhu, a nan kuma sai aka illanta sababin korar, aka illanta korar da wani ta'lil na daban. A can baya an faɗi wata illa wanda shine kasancewarsu kafirai, kasancewarsu mushrikai. Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah, illar da ta sa ba su cancanci suraya Masallatan Allah ba saboda kasancewarsu mushrikai. Nan kuma sai aka ƙara kawo wata illa ta biyu, wa hiya annahum najasun, wanda su da su najasa ne. Kasancewarsu najasa kaga bai cancanta su zo su ci za su raya masallaci ba. A can baya an illanta hana su da aka yi su shiga masallaci mai alfarma saboda su sun wa kansu shaida cewa su kafirai ne. Shahiduna abin nan ko bi annahum shahiduna ala anfusihim bil kufr, su yi wa kansu shaida cewa su kafirai ne. Da aka ba su cancanci raya masallatan Allah ba wanda aka gina su akan tauhidi. A nan kuma sai aka allala hanawar da kasancewarsu najasa, da aka ba su cancanci raya masallaci wanda aka gina shi akan tsarki. To masallaci guri ne mai tsarki, da aka abin da yake najasa ne bai cancanta ya raya shi ba. Ibn Jarir at-Tabari a tafsirinsa bayan ya koro ruwayoyi da ya ambace su a matsayin su ne sababin saukar wannan ayar, sai ya ce an Atiyat al-Aufi, ya ce daga Atiya al-Aufi qala, Atiyatul Aufi ya ce lamma qila, lokacin da aka ce wa mushrikai ko aka ce aka yi abin nan aka yada sanarwa, wala yahujja ba'da al-ami mushrik, bayan wannan shekarar kada wani mushriki ya sake zuwa aikin haji. Qalu, sai mutanen Makka suka ce kad kunna nusibu min abin nan min biya'atihim, ai mun kasance muna samun wani abu na riba na kayan kasuwanci da suke kawo mana fil mausimi a lokacin aikin haji. Yanzu za a yi mana asarar wannan mushrikan nan da suke zuwa, suna zuwa da kayan kasuwanci wanda muke saye mu sayar musu, yanzu an hana su zuwa, to ya za a yi kuma? Shikenan an hana mushrikai zuwa, kaga shikenan talauci sai ya mamaye mu. Sai Allah ya ce a'a, in kun ji tsoron talauci to Allah da sannu Allah subhanahu wataala zai wadatar da ku daga falalarsa. To wannan shine dalilin saukar ayar. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ay ya ayyuhal mu'minun almutahharatu bawatinuhum bil iman, ya ku masu imani, muminan da baɗinin su yake a tsarkake da imani. Imani abu ne da yake tsarkake zuciya, yake tsarkake baɗinin mutum. Ya ku waɗanda baɗininsu yake tsarkakakke da imani, zahirinsu yake tsarkakakke ta hanyar tsabta da tsarki da kawar da najasa. Innamal mushrikuna najasun, ku sani kadai mushrikai najasa ne. Ma'ana mal mushrikuna bi jami'i milalihim wa adyanihim illa najisatun wa khabisatun bawatinuhum. Mushrikai ba su zamo ba da dukkanin millolinsu da addinansu da suke kai na shirka, gaba ɗayansu ba su zanto ba face najasa wanda baɗininsu ƙazanta ne, bishirki wal kufri bir Rahman, ta hanyar shirka da suke yi da kuma kafircewa Allah mai rahama da suke yi. Haka kuma zahirinsu wato a gurɓace yake da najasa, don mutane ne da ba su mayar da tsarki ibada ba, ba su mayar da tahara ibada ba, ba wankan janaba, ba kawar da kazanta ba, wannan bai dame su ba, saboda su ba su mayar da wannan abin ibada ba. Aka yi amfani da siga ta hasr, aka ce innama. Wannan siga ta hasr an kawo ta li ifadati nafi taraddudi fi itibarihim najasan, saboda a fa'idantar da kore taraddudi wajen lura da su a matsayin najasa, kar ma kai shakka, kar ka samu wani abu na ɗar akan kasancewar mushriki najasa ne. Suka ce fahiyar lil mubalaghati fi ittisafihim bin najasa, haka an kawo innama ɗin nan ne saboda kai makura wajen sifata su da najasa, hatta ka annahum la wasfa lahum illa najasiyya, har aka mayar da su kamar ma ba su da wata sifa face su najasa ne gaba ɗaya. Sannan aka sifata su da masdari, aka ce najasun, shi ma dai mubalaghatan aidan ka annahum ainun najasa, kamar su ne asalin najasar ma. Shi yasa aka ce innamal mushrikuna, aka yi amfani da innama, ce sadi kadai mushrikai najasun, kamar ma ba wani abu da yake najasa face su, kamar ba wani abu da za a kira shi najasa sai wa'annan mushrikai. Alhali bayan su ma akwai abubuwa da yawa wanda najasa ne, amma me yasa aka hassare najasar daga kansu? Saboda kai makura wajen nuna kazantuwarsu. Ibn al-Qayyim yake cewa linnasi qawlani fi dukhuli ahli al-kitabi fi lafz al-mushrikin. Malamai suna da maganganu guda biyu wajen shigar Ahlul kitabi a cikin lafazin mushrikai ɗin nan. Shin za a sa hadda Ahlul kitabi ko ba za a sa su ba? Wasu suka ce za a sa su, irin su Abdullahi dan Umar. Yace fa Ibn Umar wa ghayruhu kanu yaquluna Hum minal mushrikin. Ibn Umar da wasunsa suna cewa Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, su ma suna cikin mushrikai, suna ciki. Abdullah bin Umar ya ce, radiyallahu anhu ma, ya ce la a'lamu shirkan a'zama min an yaqula al-masih ibn Allah wa Uzair ibn Allah. Yace ban san wata shirka mafi girma fiye da mutum ya ce Almasihu dan Allah ne, Uzairu dan Allah ne. Akwai shirkan da tafi wannan? Yace wa qad qala ta'ala fihim, kuma Allah ta'ala ya ba da labari game da su, ya ce ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah wal masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Allah ya ce sun ruki malamansu da masu ibadar cikinsu a matsayin arbaban, ko ahbar malaman Yahudawa, ruhban malaman Nasara, a matsayin arbaba min dunillah, iyayen giji kuma bayan Allah, wal masih ibn Maryam. Haka al masih ibn Maryam sun riƙe shi a matsayin abin bauta kuma bayan Allah. Wa ma umiru, alhali ba umurce su ba, illa liya'budu ilahan wahida, sai dan su bauta wa abin bauta guda ɗaya, la ilaha illa huwa, wanda ba abin bauta bisa cancanta sai shi, subhanahu, tsarki ya tabbatar masa, amma yushrikun, game da abin da suke yi na shirka da shi. Yace ban san wani mushriki da za a kira shi mushriki kamar wanda ya wuce wa'annan ba. Haka a wajen Ibn Umar da wasu daga cikin malamai suna ganin hatta Ahlul kitabi za su shiga cikin innamal mushrikuna najisun ɗin nan. An fahimta? Kauli na biyu shine malaman da suka ce la yadkhuluna fi lafzil mushriki, Ahlul kitabi ba sa cikin wannan lafazin. Me yasa suka ce? Li anna Allah subhanahu ja'alahum ghayrahum fi qawlihi ta'ala, Allah ya sanya su ba mushrikai ba, ma'ana bai sa su cikin jimillar mushrikai ba a cikin faɗin sa, innal ladhina amanu wal ladhina hadu was sabiina wan nasara wal majusa wal ladhina ashraku, a cikin Suratul Hajji aya ta 17. Allah ya ce lallai wato waɗanda suka yi imani, kaga an kira muminai, wal ladhina hadu, da wanda suke Yahudawa, kaga an kira Yahudawa, wasabi'ina, da sabi'awa masu bautan taurari, wan nasara, kaga an kira nasara kenan, wal majusa, an kira majusa masu bautar wuta, wal ladhina ashraku, da kuma waɗanda suke mushrikai. Suka ce to kaga ai an bambanta su da mushrikai, da haka su ba za a sa su cikin jimillar waɗannan mushrikan da aka ce innamal mushrikuna najasun ba. Ibn al-Qayyim da ya kawo waɗannan maganganun a cikin Ahkamu Ahli Zimma sai ka ce amma qala shaykhuna, malamin mu ya ce. Wane ne malamin su? Ibn Taymiyya. Yace wa tahqiqu, abin da yake tabbatacciyar magana, anna asla dinihim dinut tauhid, asalin addinin Yahudu da Nasara addini ne na tauhidi. Addinin Annabi Musa addinin tauhidi ne, addinin Annabi Isa addinin tauhidi ne. Falaisu minal mushrikina fil asl, a asali su ba mushrikai ba ne. Wa shirku tari'un alaihim, shirkan fado musu yayi, daga baya suka yayo shi, suka jeho ma kansu shi. Yace fahum minhum bi'tibari ma arada lahum, daga su suna cikin mushrikai ta hanyar lura da abin da ya bijiro musu daga baya, daga su ma suna cikin mushrikai. La bi'tibari asli din, ba ta hanyar lura da asalin addinin ba. Falau qaddara annahum lam yadkhulu fi lafzil aya, ya ce a kaddara ma ba su shiga cikin lafazin ayar ba da aka ce innamal mushrikuna najisun, ba su shiga cikin lafazin ayar ba, dakhalu fi umumi hal ma'anawi, to sun shiga cikin umuminta, gamamman hukuncinta wanda yake ma'anawi, wa huwa kaunuhum najasan, wanda shine kasancewar su najasa, tunda sun juya yanzu sun dawo suna shirka. Wal hukmu ya ummu bi umumi illatihi, shi kuma hukunci yana gamewa da gamewar illarsa, tunda wannan illar ta najasun ta game su, hukuncin ma zai game haddasu. Ina ba ta fahimta. Yana nan cikin Ahkamu Ahli Zimma, juz'in farko, shafi na 199 zuwa shafi na 400. Dan haka hatta Ahlul kitabi sun shiga daga cikin wannan hukuncin innamal mushrikuna najasu. Imamu Shaukani a cikin tafsirinsa Fathul Qadir, juz'i na 2, shafi na 399, ya ce istadalla bil ayati man qala bi anna al mushrika najasun, abanna najasu zat. Yace yayi hujja da wannan ayar wanda ya ce mushrikai najasar su najasa ce ta zati. Idan ka taba jikin mushriki da danyi da lema, to sai ka wanke hannunka, kamar ka taba aladai ne, kamar ka taba bayan gida ne. Da haka in ba a bushe yake ba, in ka gama jikinka da nashi kuma yayi zuha, to sai ka wanke. In ka yi sallah da wannan zuhan, ba ka da sallah. An gane? Yace sun kafa hujja da wannan ayar kama zahaba ilaihi ba'du zahiriyya wa Zaidiyya, Kamar da wani sashi na 'yan mazhabin zahiriya da mazhabin Zaidiyya suka tafi zuwa ga wannan. Wa ruwiya an al-Hasan al-Basri, kuma an ruwaito wannan daga al-Hasan al-Basri, wa huwa mahkiyun an Ibn Abbas, kuma abu ne da aka hakaito shi daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma. Yace amma wa dhahaba al-jumhur min as-salaf wal khalaf, sai dai jumhur daga cikin magabata da wanda suka biyo baya sun, wa minhum ahlul mazahib al-arba'a, daga ciki hadda 'yan mazhabobin nan guda huɗu, sun tafi ila annal kafira laysa bi najisi zati, shi kafiri ba najasa ba ne a zatinsa, sai da in ka taba shi ka taba najasa. Li'anna Allah subhanahu wataala ahalla ta'amahu, saboda Allah ya halatta me? Ya halatta abincin su. Ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. An gane, kuma hatta mushrikai ma ya halatta a ci abincin su, yankan su ne aka hana ci. Wa sabata an nabi sallama fi zalika min fi'lihi wa qawlihi, kuma ya tabbata daga manzon Allah game da wannan a cikin aikinsa da maganarsa, ma yufidu adama najasati adam, ma yufidu adama najasati zawatihi. An samu a cikin aikin manzon Allah da maganganunsa abin da yake fa'idantar da rashin kasancewar zatin su najasa ne. Me yasa? Fa akala fi aniyatihim, manzon Allah ya ci abinci a cikin kwanan su, wa shariba minha, ya sha abin sha da kwanan su, wa tawadda'a fiha, yayi arwalla da kwanan su, duk an ruwaito wannan. Wa anzalahum fi masjidihi, kuma ya zauna ya saukar da wasunsu a masallacinsa. Daga in najasa ne ai ba zai bari su shiga cikin masallaci ba. Da haka dai magana mafi ƙarfi, najasar su najasa ce ma'anawiyya ba hissiya ba. Muhammad Rashid Rida a cikin tafsirinsa Al-Manar, juz'i na 10, shafi na 243, ya ce wa qila, wasu sun ce al-muradu bi najasatihim talabbusuhum biha da'iman, abin da ake nufi da najasar su saboda mutane ne da suke cakuɗe da najasa ko yaushe, su ci alade, su yi wane ne, ba wankan janaba, ba wanke fitsari. In arne ne, arniya kawai da a tsaye za ta yi fitsari ba abin da ya dame ta, balantana ta wanke. Su wannan najasar duk bai dame su ba. Li adami ta'abbudihim bit tahara kal muslimi, saboda ba sa bautar Allah da tsarki, ma'ana ba su mayar da tsarki ibada ba kamar yadda musulmai suka mayar da tsarki ibada. Yace wa qawlul jumhur bi anna al murada bin najasa al ma'nawiyya, amma maganar jumhur abin da ake nufi da najasa shine najasa ce ma'anawiyya, wanda wannan magana ta jumhur azharu, ya ce shi yafi zama a bayyane. Wal jam'u bainal qawlaini aula li'annahu a'ammu. Muhammad Rashid Rida ya ce mu haɗa tsakanin maganganun guda biyu shi yafi zama aula domin yafi gamewa. Najasa ne ma'anawiyya, sannan kuma mutane ne da suke ta'ammuli da najasa, kenan ko da za ka yi mu'amala da su sai ka yi taka tsantsan. An fahimta? Sai ka in ma za ka yi mu'amala da su, za ka ci abinci a cikin kwanan su, ka tabbatar ka wanke shi, ko da wankakke ne ƙara wankewa, saboda mutane ne wanda suke ta'ammuli da najasa, ba sa kyamarta, ba sa shayinta, sannan kuma ba su mayar da tsarki ibada ba. Ina fatan fahimta. Innamal abinna mushrikuna najasu, mushrikai najasa ne. Fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha, kada su kusanci masallaci mai alfarma bayan shekaran su wannan. Da ya ce fala yaqrabu al-masjid al-harama, na akwai hani game da kusantar masallaci mai alfarma. An yi wannan hanin dan kai makura, an ce kar ma su kusance shi, ba kar su shiga ba. Wanda Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. To haka aka ce fala yaqrabu, ba ma su shiga ba, ko kusa da shi kar su zo. Aka ce wannan an faɗi haka saboda akwai makura wajen hani, dan a hana su shiga gaba ɗaya. Sannan aka ce ba da amihim hadha, bayan wannan shekaran nasu, aka raba kalmar am ɗin zuwa ga damirin hum, bayan shekaran su, sannan aka ƙara haza, suka ce limazid iktisasihim bi hukmin ha'ilin fi dhalika al'am, dan a ƙara nuna cewa hukuncin ya keɓanta gare su ne su mushrikai. Sannan wa wasful abi bi bismil ishara hadha, aka sifata shekaran da ismul ishara, aka ce ba da amihim hadha, bayan shekaran su wannan, li ziyadati tamyizihi wa bayani, dan a ƙara fito da wani shekara ake nufi, kar wani ya tsammanin baɗi ake nufi ko wata shekara ake nufi. Shi yasa aka ce hadha dan ka tabbatar da wannan shekara ta tara ake magana. Ai li anna al mushrikina najasun, saboda mushrikai najasa ne. Fala tumakkinuhum min dukhulil haram, kar ku ba su daman shiga haram. Ba'da hadha al ami at-tasi lil hijra, bayan wannan shekara na tara, alladhi nabastum fihi li jami'il mushrikina uhudahum, Wanda kuka watsarwa dukkanin mushrikai alƙawurransu, to daga wannan shekarar kar su sake shiga masallaci mai alfarma. Malam Qurtubi, Allah ji kansa da rahama, a tafsirin sai ce wa qala Shafi'i, Imamu Shafi'i ya tafi zuwa ga cewa wannan hukuncin ya game dukkanin mushrikai gaba ɗaya, hadda mushrikai na Ahlul kitabi, hadda Ahlul kitabi duka, Yahudu da Nasara sun shiga. Sai dai khasatun ne fil masjidil haram, sai dai hukuncin kawai ya shafi masallaci mai alfarma ne a mazhabin Shafi'iyya. Kun gane? Ku kiyaye nan, zan warware maganar da Gumi yayi a can a dunkule, ita ce muke so mu dan faɗaɗa a nan. Ra'ayin Shafi'iyya shine duka mushrikai hukuncin ya shafe su, hadda Ahlul kitabi, amma hukuncin ya shafi masallaci mai alfarma ne kadai. Dan haka ba za a hana su shiga wani guri wanda ba masallaci ba. Da haka a mazhabin Shafi'iyya, Yahudawa da Nasara, an gane, suna iya shiga sauran masallatai. Abinda ba za su shiga ba shine masallaci mai alfarma. Suna iya shiga sauran, suna iya shiga haramin hurumin Makka, sannan kuma suna iya shiga sauran masallatai gaba ɗaya. Wanda masallaci ne ba za su shiga ba? Masallaci mai alfarma kaɗai. Wannan a mazhabin Shafi'iyya, da su da sauran mushrikai. Amma Imamu Malik, wanda shine mazhabin Malikiya, suna ganin abin da ake nufi al-masjid al-haram bin nas, ana nufin masallaci mai alfarma da nassi, amma wa baqiyatul masajidi tuqasu alai, sauran masallatai za a yi kiyasin su akan me? Akan masallaci mai alfarma. Li'anna al-illata wa hiya an-najasa mawjuda fil mushrikin, saboda illar wadda ita ce najasa samammiya ce a cikin mushrikai. Illar saboda wato ita ce najasa samammiya ce a cikin mushrikai, ma'ana mushrikai duk inda suke wannan najasar tana tare da su. Da haka sawa'un a cikin masallaci mai alfarma ne ko wani masallaci, suna tare da wannan najasar ko. Wal hurmatu mawjudatun fi kulli masjid, sannan wannan alfarma da ake magana a kanta, wannan alfarma ta masallatai samammiya ce a kowane masallaci. Yadda masallacin Makka yake da alfarma, to haka sauran masallatai su ma suna da alfarma, sai dai a ce tasu bata kai ta masallacin Makka ba. Kun gane ko? Da haka wa alaihi ya ce fala yajuzu wato abin tamkinuhum la min al-masjid al-haram wa la min ghairihi min al-masajid. Baya dacewa a ba su dama su shiga masallaci mai alfarma, haka baya dacewa a ba su dama su shiga wani masallaci wanda ba mai alfarma ba, ma'ana wanda ba masallacin Makka ba. Baya dacewa a ba su dama su shiga masallacin Makka, haka kuma bai dace a bari su shiga wani masallacin ba, sai fa idan akwai larura. In akwai larura, to wannan suna iya shiga da izinin wani daga cikin musulmi in akwai larura. Amma wani masallaci abin nan, wani guri wanda ba masallaci ba, sauran gurere wanda ba masallaci ba, nan suna iya shiga hatta hurumin Makka a mazhabin Malikiya. Shine abin da Gumi ya faɗa ɗazu. Ma'ana suna iya shiga Makka, su shiga Madina, su yi kasuwanci, su yi komai a Malikiya. Abin da ba za su yi ba kawai shine su shiga masallaci ko mai alfarma ko wani masallaci wanda ba masallacin Ka'aba ba, ko da masallacin Arlit ne ba za su shiga ba, sai fa in akwai larura, wata larura sai su shiga kuma da izinin musulmi, da izinin musulmi. Amma mazhabin Abu Hanifa su suna ganin abin da ake nufi shine al-masjid al-haram, bil masjid al-harami kullihi, ana nufin masallacin mai alfarma duka, ma'ana da masallacin da kewayen haramin gaba ɗaya kasu shiga. Mun fahimta? A mazhabin Abu Hanifa ba masallaci kaɗai ba, da masallacin da inda ba masallaci ba, in dai cikin harami ne ya shafi hurumi, to kar su shiga wannan gurin gaba ɗaya, mushrikai kar su shiga. Amma bambancinsa da sauran shine a lokutan aikin haji kaɗai. Kun gane ko? A lokutan aikin haji. A sauran kwanaki na shekara shi yana ganin suna iya shiga. Amma idan lokacin aikin haji yayi da lokacin umara shine ba za su, ma'ana ba za su shiga ba da nufin su yi aikin haji ko da nufin su yi umara. Ba za su je don su yi umara ko don su yi aikin haji ba. Kuma Imam Al-Alusi ya goya masa baya, ya karfafi wannan maganan a tashi a cikin tafsirinsa Cewa abin da ake hana su shine yin ibadar ta aikin haji da yin ibadan ta umara, shi aka hana su. Abin da aka hana su kenan, ma'ana kada ku ba su damar su zo su yi ɗawafin masallaci mai alfarma da nufin umara ko da nufin aikin haji. Amma in ban da wannan, suna iya shiga a cikin haramin Makka ma, suna iya shiga har cikin masallacin, amma ba da waccan manufar ba, ba a lokacin aikin haji ba, ba da nufin umara ba. Idan wata buƙata ta kai su, daka Yahudawa da Nasara duk za su iya shiga cikin masallaci su zauna su yadda suke so, ko da izinin musulmi ko ba da izinin musulmi ba. A mazhabin Abu Hanifa suna iya shiga masallaci. Don wancan hanin ya shafi hana su ibadar umara ne da kuma mai ibadar aikin hajji. Amma magana mafi ƙarfi shine maganar jumhur na malamai, shine ra'ayin jumhur, shine a hana su, wato hana su shiga, musulmai su hana su shiga dukkanin hurumin Makka gaba ɗaya, ba kaɗai sai masallaci ba, haramin Makka gaba ɗaya an hana wa mushrikai su shiga da wannan ayar. Sannan kuma a dukkanin lokutan shekara, ba kaɗai a lokacin aikin hajji ba ko umara, kamar yadda Abu Hanifa ko Al-Ahnaf suka tafi akan wannan. Mai yasa aka ɗauki wannan matakin? Suka ce li maslahatil haram, saboda maslahar shi masallacin mai alfarma, wa hifzan ala hurmatihi, don kuma a kiyaye alfarmar wannan masallacin. Sannan a sauran masallatai wanda ba na Makka ba, sauran masallatai wanda ba cikin hurumin Makka suke ba, wannan mushrikai suna iya shiga da larura ko don wata buƙata. Idan wata buƙata ta kama na su shiga, to suna iya shiga, ko kuma wata larura, kamar ana son a lallashe su ko a kira su zuwa ga musulunci, ko don su shigo su ji maganan Allah don su karɓi musulunci, ko kuma ana son su ji maganan Allah saboda maslahar musulunci don su karɓi musulunci, ko don wata maslaha ta musulunci, ko saboda wata larura, masallacin wani abu ya lalace ba wanda zai iya gyarawa cikin musulmi, sai an nemo wanda ba musulmi ba shi kaɗai iya wannan aikin misali, kaga wannan larura ce, to sai a kawo su su yi wannan aikin da izinin musulmi. Saboda abin da ya zo a Bukhari da Muslim, hadisin abin nan Sumama bin Usal, manzo Allah ya aika wata runduna ta wasu mahayan dawakai suka nufi ɓangaren Najd. To sai suka kamo wani mutum daga kabilar Banu Hanifa, ana ce masa Sumama bin Usal. Da aka kawo shi, sai manzo Allah ya sa aka ɗaure shi a jikin ginshiki daga cikin ginshikan masallacinsa na Madina. An gane, aka ɗaure shi. Sai bayan kwana 3 ana kullum ana zuwa ana kiran shi zuwa ga musulunci, ya ƙi karɓar musulunci. Sai a rana ta uku da aka sake shi, ya je ya shiga cikin wasu dabinai ya yi wanka, sannan ya zo ya karɓi musulunci. Muhallu shahid, an ɗaure shi a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe idan larura ta kama ko wata buƙata ko da'awa, duk suna iya shiga masallaci wanda ba na Makka ba. Mun fahimta? Amma masallaci mai alfarma da shine masallacin Makka, wannan ba za su shige shi ba. Wannan su kwata-kwata ba wata buƙatar su shiga cikin hurumin ma gaba ɗaya. Wannan shine magana mafi ƙarfi. Akwai hadisi ya tabbata daga Abu Huraira radiyallahu anhu, ya ce ba'asani Abu Bakr as-Siddiq fi al-hajjati allati amarahu alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace Abu Bakr as-Siddiq ya aike ni aikin hajjin nan da manzon Allah ya umurce shi ya jagoranta, qabla hajjatul wada, wadda an yi ta kafin hajjatul wada. To ya aike ni fi rahatin, a cikin wata tawaga, yu'adhdhinuna fi an-nas yawm an-nahar, suna shelantawa mutane a ranar layya cewa la yahujju ba'da al-ami mushrikun, kar wani mushriki ya sake zuwa aikin haji daga bayan wannan shekara. Wala yatufu bil baiti uryanu, kuma kada wani wanda yake tsirara ya sake, wato ya sake yin dawafin ɗakin Ka'aba. Wannan hadisin Bukhari ya rawace shi da Muslim, wannan lafazi da muka karanta na Muslim ne. Don haka Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani, ku sani mushrikai najasa ne, innamal mushrikuna najasu, mushrikai najasa ne. Fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha, kada su kusanci masallaci mai alfarma bayan wannan shekarar nasu. Jumlar wa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi ita ce za mu tashi daga kanta idan mun zo darasi mai zuwa insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana.
Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.